Allahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu albarka. Ina fatan za a gafarce ni kasancewa na off kwana daga jiya zuwa yau. To, ga bidiyon dama na gaya mana, bidiyo na gaba shine zai zamanto bidiyon yanda za mu creating wallet da za mu dinga amfani da shi ga waɗanda ba su da domiciliary account. So in ka ga dama za ka iya zuwa banki ka ce a buɗe maka dollars account. So za su baka ATM wanda ko nawa ne za ka dinga iya biya da shi. Amma yanzu ATM card na da muke amfani da su an riga an banning ɗinsu, ba za su iya biyan international payment ba. So a haka ne wannan Chipper Cash, Chipper Cash na san wasunku da yawa sun san shi, yana da matuƙar amfani sosai wanda da shi in kana da shi za ka iya biyan ko nawa ne kuɗin da kake so ka yi sayayya da su. Da farko in baka taɓa rijista da Chipper Cash ba, ka zo ga link ɗin nan nasa, shine wannan, gashi nan chippercash/invite9xtyz, gashi nan. In ka taɓa kan shi zai fito maka da browser ka, zai tafi direct cikin browser ka. Nan zan ɗan nuna mana yadda ake yin rijista ne. Congratulations, welcome to the feature. So gashi nan sai nuna mana muyi downloading. First thing za mu yi installing ɗin shi. Na uninstalling ɗin nawa ne saboda in nuna mana yadda abin yake. Zai kai ka cikin Play Store, kawai sai ka installing ɗin shi. In ka installing ɗin shi kawai shi kenan, sai ka ci gaba da cike-cike. Amma in ka zo buɗewa da farko ka yi amfani da phone number, kada ka yi amfani da email. Kada ka fara yin amfani da email, ka fara yin amfani da phone number, sai daga baya in ka zo verification sai ka sa email ɗinka. So na san da yawa ma wasu suna da wannan Chipper Cash ɗin. Bari mu jira ya buɗe mu gani. Gashi nan yana installing, ya sa mana open a nan, gashi nan. Shi Chipper Cash ba ma online payment kawai yake amfani ba, akwai abubuwa da dama wanda in ka iya kasuwancin crypto da na stocks duk za ka samu yanda ake yi. Kawai shi kenan sai ka taɓa nan OK ɗin nan. Kun ga a nan sun nuna cewa gashi nan open free account, I have an account. So yanzu inda misali login zan yi, kawai zan taɓa I have an account, sai su tambaye ni phone number na in sa musu, shi kenan zan yi login. So yanzu bari mu taɓa open free account mu gani me za su nuna mana. Kun ga nan sun tambaye mu phone number. Sun tambaye mu phone number. So bari in sa wani sabon phone number in ga me za su ce. So kamar yadda kuke gani gashi nan mun sa wani number. So wannan za ka fara da ka tabbatar ka zaɓi Nigeria a nan, sannan za ka fara +234, sai ka ci gaba da sa number ka banda zeron farko. Sai mu sa done, next mu gani. So duk da dai sun tura mun message cewa suna da matsalan OTP yawa, congratulations, gashi nan ya ka turo. Za su tura maka OTP zuwa wannan phone number, kawai sai ka sa. Gashi nan inda aka sa tap to verify sai ka sa. So da ka sa haka kawai nan za su tambaye ka ka zaɓi PIN number naka wanda za ka dinga buɗewa da shi guda huɗu. Bari mu zaɓa tunda wannan na tutorial ne kawai. Na tutorial ne kawai. Bari mu zaɓa. Ka zaɓi PIN guda huɗu zai buɗe maka to kamar haka. Nan ya riga ya buɗe mana kenan. Wannan shine page ɗin da zai fito maka da shi. Kaga gashi nan welcome to Chipper Cash. Get started immediately with free transfer. Discount item data menene menene gasu nan. So gashi nan shine ya buɗe maka. So da farko bayan ya buɗe maka haka sai ka zo gashi nan da aka sa profile sai ka taɓa kan shi. In ka sa kan shi, so shi kenan zai nuna maka inda za ka yi cike-cike. So wannan phone number ashe na taɓa buɗewa da shi.
So shi yasa ya nuna mun gashi nan sunana. Za ka zo ka yi completing komai naka. Za ka taɓa nan, ga inda aka sa edit nan. So wannan kawai receive money from the USA, wannan kawai advertisement ne kawai. Shi kenan, za ka zo ka taɓa edit. In ka taɓa edit, sai ka zo gashi choose new photo, za ka iya saka hotonka a nan. Edit name, gashi nan za ka iya editing komai ka saka. So bayan ka gama wannan, sai ka zo ka yo ƙasa, za su baka account number ga nan. Bayan ka gama komai, za ka zo ka ga account number a nan. Wannan account number da za su baka, wannan wallet ne wanda za ka iya ajiye kuɗi ko nawa ne a ciki bayan ka riga ka yi verifying ɗin shi. So ka ga nan add cash, cash out, gashi nan. Ina ne nake so in nuna mana personal. Sign into your account using multiple phone number and email. Okay, so na gane abin da ya sa na ga sunana a can, saboda dama mutum zai iya multiple account. So gashi nan, sai ka zo settings. In ka zo settings ka taɓa, so za ka zo ka ga, ina so in nuna mana inda za ka yi verifying ɗin account ɗinka ne. Bari in duba shi. Oh, gashi nan kawai da ka shiga profile, in ka zo nan ƙasa, gashi nan inda suka samun verification status, sun sa reject. So kai za ka ga sun sa maka ka yi verifying. So sai ka zo ka taɓa submit. In ka taɓa submit, za su nuna ma abubuwan da suke buƙata. Verify my account, gashi nan. Sai ka taɓa your info is incorrect. Sai ka taɓa verify my account. Gashi nan sun tambaye ka, first off we will need your BVN. Za ka sa BVN ɗinka a nan. Kada ka damu, wannan application ɗin 100% trusted. Ka sa BVN ɗinka. Bayan ka sa BVN ɗinka zai wuce. Bayan ya wuce, zai tambaye ka date of birth, zai tambaye ka dukkanin sauran bayanan ka dai a hankali a hankali har ya kai ka inda za ka saka. Ina ganin in ba na manta ba zai tambaye ka. Na riga na yi amfani da BVN ɗina ne, shi yasa ko na sa shi a nan ba zai ɗauka ba. So in ka riga ka sa komi da komi, duk abin da suke tambaye ka, ka dinga kula nan sama menene suke tambayan ka a nan, gashi nan sai ka sa musu. So kar ka damu don sun tambaye ka BVN ka ce wani kaza kaza. A'a, wannan wallet ne wanda shi kanshi waje ne da za ka iya requesting ATM yanda Kuda yake haka shi ma. Ya ma fi Kuda wasu abubuwan, saboda shi akwai crypto, akwai mene mene wanda yanzu zan shiga ciki in nuna mana. So in ka gama sa komi da komi a kamar yadda suka tambaye ka, shikenan za su ce maka kaɗan jira kaɗan. Ka tabbatar da duk abubuwan da za ka sa ka saka daidai, kada ka je ka sa wasu wrong thing. Abubuwan da suke bankin ka, misali in ka sa musu BVN, to ka tabbatar da date of birth ɗinka da za ka sa wanda yake jikin BVN ɗinka ne. Ka tabbatar da sunan da za ka sa wanda yake jikin BVN ɗinka ne. Dukkanin sauran abubuwa. So bayan ka gama sawa, shikenan sun za su tambaye, za su ce maka ka jira za a verify ɗinka. So daga nan kuma bayan an yi verifying ɗinka, shikenan za ka zo kana da access da abun nan naka gaba ɗaya. Yanzu ina ƙoƙarin in shiga account ɗina ne na asali, wanda idan na shiga za ku ga abubuwan da ake yi a ciki. 7061963172. Next. So za su tura mun da OTP wanda zan yi login, wanda ke tabbatar da cewa lallai ni ɗin ne ba wani ba ne. So gashi nan zan shiga. So zan taɓa pin ɗina. Bayan na shiga, so shikenan kun ga yanzu ga yanda asalin face ɗin yake. Yanzu idan muka duba nan, wannan duk wasu talla ne kawai, kar ka damu da su. So kun ga nan abin da ke nan shine ₦100 da ₦600. So wallet ɗina kenan, asalin main wallet ɗina kenan wanda zan turo kuɗi a ciki. So idan da zan tura muku history, kun gani Duka wannan tabbacin cewa ina amfani da shi ne. Gashi nan na daɗe ina amfani da shi. So ina tura kuɗi, ina ajiyewa, kuma ina sayan crypto a ciki. Yanzu misali in ka zo nan profile, in ka taɓa za ka ga okay, in ka zo ka taɓa nan za ka zo ka ga add cash, za ka ga cash out. Add cash shine idan za ka saka kuɗi sai ka taɓa kan shi. So a nan sai ka rubuta musu nawa za ka saka. Misali muna so mu sa 2000, sai ka ce confirm. So gashi nan inda card za ka sa kenan. Inda card za ka sa shine za ka taɓa wannan. So kuma idan za ka turo shi direct ne zuwa account ɗinka, ka yi transfer, za ka iya yin transfer ya shigo direct zuwa abun nan ɗinka, zuwa cikin wallet ɗinka. Ta yaya? Shine kuma wannan kun ga yanzu nan ne verified. Kun gani verification status verified, an riga an verified ɗina a nan. So ya za mu yi mu turo kuɗi ya shigo cikin wannan app ɗin, cikin wannan wallet ɗin? Kawai za mu taɓa nan wajen profile ne, sai mu zo nan gashi nan account number. Ga account number nan gashi, sai ka yi copy, sai ka je ka turo yanda kake tura kuɗi cikin wani account. So in ka turo gashi nan bankin kuma za su baka, ba dole ba ne su baka irin wannan bankin nawa. Wani lokaci za su suna ba da Wema. So ka gani na yi Payment Services Bank. So shine suka bani. In zan zaɓi bankin da zan tura ma shine sai in zaɓi wannan na payment ɗin. So wannan shine kawai account details naka. So shikenan yanzu kuma in muka zo nan muka duba ga earn, ga invest, ga card. So wannan bidiyon yayi kar yayi tsayi, bari mu yi part 2 nashi.